Maganar Subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Wane mutum, maganar Subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Allah da kai.
'Yan uwa, idan ba a mance ba, kafin mu je hutu na rabin lokaci, mun tuƙe ne inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wallahu bima ta'maluna khabir. Za mu tashi man zalladhi yuqridu Allah, wane ne wanda zai baiwa Allah rance, qardan hasana, rance mai kyawu. Abinda ake nufi shine zai dinga ciyarwa, yana aiki da dukiyar da Allah ya masa baiwansa, wato inda ya dace. Duk abin da za ka yi na alkhairi, na ciyarwa na dukiya da sauransu, wannan wato za ka ga sakamakonsa insha Allah, in dai mutum ya yi da ikhlasi, wato ya yi don Allah, ba wai ya yi don a yabe shi ba, to zai ga sakamakonsa ranar tashin alkiyama insha Allah ta'ala. Idan ya yi haka, me zai faru? Fayudha'ifahu lahu. A wata riwaya ta Warsh wadda Malam Diya ya fara karanta mana, fayudha'ifuhu lahu wa lahu ajrun karim. Allah subhanahu wa ta'ala zai lillinka masa ladansa. Lillinkawa shi kadai ya san nawa ne adadin linkawa. Sannan walahu ajrun karim, sannan kuma yana da lada mai yawa, mai ɗimbin yawa, mai girma sosai. Tunda kamar yadda ayoyi suka zo da hadisai, idan mutum ya yi aiki na alkhairi mai kyau, Allah zai ba shi lada har 10, kanan ya ta ruɓanya masa, ya ta ruɓanya masa, har dai Allah kaɗai ya san iya ruɓanya masa dai, gwargwadon ikhlasin mutum, gwargwadon kuma yawan ladan da zai samu. Wannan ma'anonin ayoyin nan kenan a dunkule. Ta ɓangaren hukunce-hukuncen su, Allah yake cewa wa malakum la tu'minuna billah. Wannan malakum la izharu shafwi ne, la tu'minun, wannan kuma ibdali, Warshi yana da ibdal. Idza sakanat fa'a min al-fi'li hamzatun fa warshin yuriha harfa maddin mubaddila. Haka al-Imam Shatibi yayi bayani, duk lokacin da aka samu kalma ta zo da hamza, hamzan nan ta kasance fa'ul lil kalima, to ta zo da ɗauri, Imam Warshi yana ibdalin ta, sai ya mai da ita harafi ta madda gwargwadon hasab ma qablaha, yani bi hasabi ma qablaha. Idan abin da ya rigaye ta mai damma ne, sai mai da ita damma, ya mai da ita wawan, kamar tuminuna. Idan abin da ya rigaye ta mai fataha ne, sai ya mai da ita a maddul alif. Idan abin da ya rigaye ta mai kasra ne, sai ya mai da ita maddul ya. Wannan shine ibdali. War rasulu yad'ukum litu'minu. Warshi yana da ibdali shi ma a nan, litu'minu bi rabbikum wa qad akhadha. Nan yana da naqlu. Idan muka lura mu ga sharuɗan naqlu sun cika a wannan kalma guda uku zuwa huɗu da muka yi bayani. Qad wa qad akhadha mithaqakum, an samu dalun ta zo da ɗauri, ta zo ƙarshen kalma, ta zo a sahihiya, wato ba mai illa ba. Harfan illa guda uku ne, wawun da alif da ya'un. Wannan su ne harfan illa. Amma a nan kun ga wa qad sahihiya ce, ba mai illa ba, kuma ta zo da ɗauri a ƙarshen kalima. Hamzatul qat'i ta zo bayanta, sai mu ce wa qad khadha mithaqakum, wa qad khadha mithaqakum, haka Warshe yake karantawa. Amma Hafsu wa qad akhadha mithaqakum, wato yana bayyanar da dalun, baya naql. Mithaqakum in kuntum mu'minin, Warsh mithaqakum in kuntum mu'minin, yana da sila tare da ibdalan hamza. Huwa alladhi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinat. Wannan maddul wajib ne a wajen Imamu Warsh, yana jan haraka shida. Hafsu kuma maddul ja'iz, sila, afwan, wannan sila ce al-kubra tawila, wanda Warsh yana jan ta haraka shida. Imamu Hafsu yana jan ta haraka huɗu, fuskar da muke karatu da shi, wato tariqu Shatibiyya. Ayatihi, wannan maddul badal ne. Ayatihi, ayatin bayyinat, ayatin bayyinat, ayat, wannan maddul badal ne. Ayatin bayyinatin li yukhrijakum min adh-dhulumat ila an-nur. Wannan li yukhrijakum min adh-dhulumat, wannan idgham ne mutamathilain as-saghir, mun sa mimun da mimun sun haɗu, ko kuma mu ce idghamu shafi. Wannan duka malamai suna faɗa, babu laifi in ka ce idghamul mutamathilain as-saghir ko idghamu shafwi, Duka yayi. Wannan akwai masu rinjayar da wannan, akwai masu rinjayar da wannan. Min adh-dhulumati ila an-nur, inna Allaha bikum la ra'ufur rahim. Wannan muna da maddul badal a nan, la ra'ufur rahim a wajen Warshu. Wa ma lakum alla tunfiqu, shi ma sila ne na wa ma lakum alla tunfiqu fi sabilillah walillahi mirathu samawati wal ard. Warshi yana da naql annu wal ard. La yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal, nan shi ma yana da an-naqlu. La yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu. Wannan maddul wajib ne, ulaika. Maddul wajib duk inda ya zo Warshi yana jan sa haraka shida kamar yadda muka yi bayani. Hafsu kuma a tariqu Shatibiyya haraka huɗu. Mun yi bayanin haraka, menene haraka? Shine malamai suke kiyasin sa da kamun hannu ko kuma ishara da yatsu. Akwai kuma wanda ba sa ganin wannan gaba ɗaya in ba wasu maddodi da nasi ya zo a kansu ba, kamar irin su Sheikh Ayman Suwaid yana cikin muhaqqiquna na wannan zamani na wannan ɓangare, baya ganin harakat ɗin a maddodi da dama, kawai inda a kawai kirdado. Amma dai kiyasin shi da hannu ɗin ko da yatsa, musamman ga wanda yake farko-farko ta ɓangaren Alkur'ani, wannan shi zai fi dacewa, saboda da haka ne zai samu daidaituwa. Amma idan mutum ya ƙware, ya jima yana karatun Alkur'ani, ya ɗau shekaru da ƙwarewa wajen karatunsa, to ko bai yi amfani da yatsa ba, in ya ja madda ya san wadda take ya ja ta daidai. Idan kuma bai ja ta daidai ba, a kirdado zai iya ganewa saboda yawan mumarasa, wato practical ɗin da yake yi sosai da ya abin nan. La yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'd wa qatalu. Wannan min ba'du iqlab ne. Wannan mun yi bayanin malamai imma dai bi furja ko bi adamil furja, duka ra'ayoyi biyu sun tabbata, amma al-rajih shine adamul furja. Wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna, wa'ada Allahu al-husna, haka ake so mutum ya karanta nabra, kamar ja'ala, ja'alakum, ja'alakum, shi ma kalmar ja'alakum haka ake so. Ba a so a ce mutum ya ce ja'alakum, la, ja'alakum mustakhlifina fi, da duk inda kalmar ta zo ja'ala, ja'ala, annabra alal jim. Wallahu bima ta'maluna khabir. Man dhal ladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu, a riwayar Hafs wadda Malam Musa Abba ya karanta mana. A Warshi kuma fayudha'ifuhu, wato da damma, fayudha'ifuhu lahu wa lahu ajrun karim, nan yana da sila at-tawila al-kubra. Wannan kaɗan kenan daga cikin abin da ya shafi hukunce-hukuncen waɗannan ayoyi da bambance-bambancen riwayoyin guda biyu. Idan ba a mance ba, darasin da ya gabata mun yi bayani, darussan da suka gabata, shirye-shiryen da suka gabata, mun yi bayani, muna cikin bayani akan sifatul huruf, wanda muka yi bayani tun daga ma'anan sifatul huruf lugatan wastilahan, wato a yare na Larabci da kuma malamai na ɓangaren Alkur'ani mai girma. Muka zo muka yi bayanin sifatul huruf ta ɓangaren adadinsu, su nawa ne. Muka zo muka yi bayanin ɓangaren kashe-kashensu, waɗanne ne suke da kishiyoyi, sannan kishiyoyinsu guda nawa ne. Inda muka ce waɗanda suke da kishiyoyi sifofi guda biyar ne, wanda suna da kishiyoyi guda shida. Kun ga mun samu 11 kenan. Amma muka ce zance mafi inganci, sifa na ismat da idlaq ba su da alaƙa da ilimi na tajwidi. Sifan al-idlaq da ismat suna da alaƙa ne da ilimi na nahau ko na lugha na Larabci. Bayan mun gama wannan, muka zo muka yi bayanin su waɗanne sifofi ne masu ƙarfi a ciki, muka yi bayanin su waɗanne ne masu rauni. Muka zo muka yi bayanin a kashe-kashen haruffa, waɗanne haruffa ne masu ƙarfi, sannan siffofi nawa za su samu ya kasance sun zama masu ƙarfi, masu rauni, 'yan tsaka-tsaki. Bayan mun gama wannan, muka yi bayani akan fa'idodi na sanin sifatul huruf. Menene sanin sifatul huruf zai taimaka maka? Menene fa'idodi? Muka yi bayani a kai. Sannan bayan mun gama wannan, muka zo muka fara bayani akan siffofi waɗanda suke da kishiyoyi da kishiyoyinsu da yadda ake yin su a aikace, wanda muka fara tun daga jahar, Da kishiyanta hamsu. Muka zo muka yi shidda da kishiyanta arrakhawa ko rikhawa ko ruhawa, duka ana faɗa. Muka ce zance mafi inganci an fi so mutum ya ce rikhawa ba rakhawa ba ko ruhawa, wato ya yi furucinta da kasra. Wannan shine abin da ya fi dacewa. Da kishiyanta na biyu a tawassut ko bainiya, duka ana faɗa. Sifan da take tsakanin shidda da kuma rikhawa ana kiranta tawassut ko kuma bainiya. Wanda mutum ya faɗa ya yi daidai. Muka yi bayanin su da ta'arifin su, definition ɗinsu, da yadda ake yin su da haruffan su. Muka zo muka yi bayanin sifatul isti'la da kishiyanta al-istifal. Muka yi bayanin ta da yadda ake yin ta aikace wajen karatu alkur'ani da kishiyanta al-istifal. Sannan muka yi bayanin sifa na al-itbaq da yadda ake yin ta da haruffanta da kishiyanta al-infitah. To idan Allah subhanahu wa ta'ala, to sifa na gaba na biyar ita ce al-ismat. Wannan al-ismat kishiyanta ita ce al-idlaq. Shi abin da al-idlaq da ismat, zance mafi inganci waɗannan sifofi ba su da alaƙa da me? Da alƙur'ani mai girma da ɓangaren tajwidi. Sifofi ne wanda suke da alaƙa da ɓangaren nahau, wato larabci. To saboda haka ba dole sai wato mun yi bayani a kansu ba, tunda ba su da alaƙa da ɓangare na ilimi na tajwidi. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu shiri na gaba, insha Allah ta'ala za mu yi bayani akan maratibu tafhim, wato martabobi na kaurara a haruffa. Tunda mun yi bayanin sifofi masu ƙarfi, masu kauri, to ya gamata kuma mu yi bayanin waɗanne ne maratib na tafhim, wato yayin da kake karatu alƙur'ani ina ne ya gamata ka fi kaurarawa sosai a haruffa wajen ba su sifofinsu. To za mu yi bayanin matakai na kaurarawa tun daga na ɗaya har zuwa na ƙarshe insha Allahu ta'ala. Za mu tsaya nan saboda yanayin lokaci. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya sa mu abin da muka faɗa albarka, kuma ya sa ya zama na karɓaɓɓe gare shi. Wanda muka yi kuskure muna roƙonsa ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Wane mutum, maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Allah da.